Talban Gombe, and also the state chairman of PDP in Gombe State, our elder Major General retired, and also the chairman of Elders Forum here present with us, our father, Magajin Gari, the entire State Executive Council of the People's Democratic Party here present, members of the National Working Committee here present, our respected teams, firstly from the People's Democratic Party National Headquarters, being led by Honorable Grigori Yenlong, and also the representatives of INEC here present, members of our great party, the People's Democratic Party here present, power! Power to the people! The members here present with us, all other protocols duly and respectfully observed. Good morning to all of you, and may Allah's peace, mercy, and blessings be upon you once again. I stand before you here to present my acceptance for the affirmation of the People's Democratic Party gubernatorial candidate in Gombe State. The acceptance is not about ambition, but rather about serving humanity. The acceptance is not about Isa, but about Gombe State. The acceptance is not about one tribe or one community or one local government, but the entire 11 local governments of Gombe State. I stand before you here all the people, 11 local governments of Gombe State are going to be treated equally. There is no discrimination or any difference from the people of Balanga, Billiri, Kaltungo, Shongom, with the people of Gombe, Kwami, Funakaye, Nafada, Dukku, Bega or Kwami. We want to ensure that all our people are treated equally and justly. We want to ensure that our diversity is our strength, not our weakness. We want to ensure that we utilize our diversity to be our machinery for taking Gombe to greater heights, not for discrimination. I want to confirm undoubtedly that PDP spent 16 years in power in Gombe State, from 2003 up to 2019. Within this period, Gombe State has been transformed from a rural community to an urban settlement. Most of the major achievements we achieved in Gombe were achieved during the time of our People's Democratic Party. In education, the party established Gombe State University, Federal University of Kashere, University of Science and Technology, Kumo, College of Education, Billiri, State Polytechnic in the Bajoga, among many others, including the School of Nursing. In addition to that, most of the major in that period, particularly hospital in Balanga, in Kashere, in Talasse, among others. The same in the area of human empowerment. There are many things that are uncountable. With this mandate, our plan is to build on the legacies that have been earlier established in Gombe State, particularly in the area of human development. As it is today, according to the National Multidimensional Poverty Index, Gombe is the third poorest education. Our people are living in abject poverty. Our plan is to ensure we lift our people from this poverty, particularly in the area of education and skills development. In the area of agriculture, by introducing smart agriculture. In the area of industrialization, where we intend to attract foreign direct investment for our people. We want to ensure at the same time that we establish private-public partnership for the people of our Gombe State. We want to ensure that our government is going to be the father and the mother of all orphans in the state, where if you lose your father, you still have a father. This is our plan among many others. It is because of this that I'm grateful to the national leadership of People's Democratic Party and also the state leadership, the local government areas leadership, and the ward leadership, while praying to the Almighty Allah to guide all of us and to make all of us very successful. Once again, I use the opportunity to invite our stakeholders in the party, our officials, members, and the entire people of Gombe State. Let us join our hands together so that we can take Gombe to greater heights. Thank you very much for listening. May the Almighty bless our party. May the Almighty bless our state. May the Almighty bless the Federal Republic of Nigeria. Power! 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 Muna roƙon Allah ya ba mu power a duniya da power a lahira. Ina aiki da wannan dama a taƙaice na karɓi wannan dama da aka bani ƙarƙashin jam'iyyar mu ta People's Democratic Party. Ina godiya ga shugabanni na jam'iyya daga matakin ƙasa, jiha, ƙananan hukumomi da kuma ward gaba ɗaya, da cewa wannan kara da aka mini, Allah ya fishe mu kunyan juna. Allah ya ba mu ikon kiyaye amanar juna. Allah ya ba mu ikon taimakon juna. Allah ta'ala kada ya bar mu da wayon mu. Gwamnati da aka yi a jihar Gombe daga 1999 zuwa yanzu, People's Democratic Party ta yi shugabanci na shekara 16, daga shekara ta 2003 zuwa 2019. Mafiya yawan ayyuka da aka samar a jam'iyya, cikin taimakon Allah ita ta yi. Ta samar da jami'ar jiha, a lokacin da aka samar da jami'ar tarayya, a lokacin da aka samar da School of Nursing, a zamanin ta aka samar da University na Kumo, a zamanin ta aka samar da Polytechnic a Bajoga, a zamanin ta aka samar da College of Education na Billiri. In addition to makarantu da dama, a ƙarƙashin wannan shugabanci aka samar da international airport, aka samar da international conference center, international hotel, aka samar da ainihin stadium da al'amura da yawa. A wannan shugabanci a lokacin an samar da hanya a jihar nan na kilomita sama da 3,000. Aka samu kuma bunƙasa asibitoci kamar wanda ke Balanga da Talase da kuma Kashere da makamantansu. Kuma aka samu human empowerment, mutane suka samu kuɗi a cikin aljihunsu, suka samu walwala, suka samu arziki, kuma suka samu rufin asiri. Burinmu a wannan hali ba abu ne da ya shafi Isa ba, abu ne na jihar Gombe. Wannan project ba ni ya shafa ko jam'iyya kadai ba, ya shafi dukkan al'ummar jihar Gombe. Fatanmu shine a samar da shugabancin da babu bambanci tsakanin mutumin Balanga ko Billiri ko Kaltungo ko Shongom da mutumin da ke daga Gombe ko Nafada ko Bajoga ko Kwami ko Dukku ko Akko ko dai Bajoga. Manufarmu dukkanin su zama mutane ne guda ɗaya, babu bambanci na gari ko kabila ko addini ko abin da ya kamata. Burinmu shine al'ummar mu mu gudu tare, mu tsira tare. Wannan da ikon Allah za mu cimma buri. Jarrabawa da muke ciki na talauci, kamar da National Multidimensional Poverty Index suka ce, level of poverty a jihar Gombe yanzu ya kai 74.5, bi ma'ana percent kenan. Bi ma'ana a dukkan mutum 100, mutum 74 zuwa 75 suna rayuwa a cikin talauci. Burin mu mutane su samu arziki da rufin asiri. Muna roƙon Allah ya taimake mu akan waɗannan manufofi. Allah ya samu lafiya. Allah ya taimaki jam'iyya, ya taimaki jiha, ya taimaki ƙasa. Allah ya samu wanye lafiya. Power! To, wassalamu alaikum.
A kai tsaye masu kamar yadda kuka ji jawabi daga bakin Professor Isa Ali Ibrahim Pantami a daidai wannan lokaci, a inda wato jam'iyyar PDP ta tabbatar da shi a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Gombe a jam'iyyar PDP. A gashi nan tare da wato shugaba na jam'iyyar PDP, Professor Isa Ali Pantami, tare da kuma Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo, wato sanata mai wakiltar Gombe ta Arewa a majalisar da ta Najeriya.
National anthem.
Mr. B, Mr. B, bari yi gefen.
Allah ya kira mu.
Ya so.